Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Mutanen gida?
Alhamdulillah. Abin mamaki, yau Sardauna a makaranta ta.
Akaramakallahu, ba abin mamaki ba ne, abu ne mai matukar mahimmanci ya kawo ni gidanka. Shi yasa na taho da kaina, don ba abin da zan iya aikan wani ba ne. Akwai wata yarinya da na gani a gidanka, kuma ina tsammanin yarka ce.
Murjana take nan. Ai ita kenan ya ta ƙwaya ɗaya da na haifa.
To alhamdulillah, ta kwana gidan sauƙi kenan. To dama wato ina so a bani dama in fara neman auren ta, malam.
Kamar ban fahimce ka ba.
Abin da na faɗa dai shi zan maimaita, malam. Abin da nake nufi a nan shine a bani izini in fara neman aurenta. Idan ta yaba da hankalina ko kuma ta so ni, ina gani kamar zan iya aurenta.
To ranka daɗe, kafin an maka, akwai wani gwadabe na shari'a wanda shari'a ta ɗora min koko ke wajibi akan dukkan wani mai ɗaya idan budurwa ce ya tuntuɓe ta cikin wanda zai aura mata. To ni ma kan wannan gwadaben zan bi. Idan Allah ya sa na tuntuɓi Murjanatu, ta ga cewa tana da wanda take so za ta aura cikin zuciyarta, to Allah ya taimake ka, za ka ji shiru. Idan kuma aka samu babu ta tsaye da kowa ba, to Allah ya taimake ka, sai ka fito sai a yi da kai.
To Allah ya sa ina da rabo.
Ku ɗan jira nan, bari in shigan duba alhajin ko.
Ok, ba damuwa, sai ka fito.
To shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Alhaji.
Mustapha.
Na kwana lafiya.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya iyalai?
Lafiya kalau. Tun dama wanda muka yi wayan nan ne da kai masu neman aikin da shine na zo da su.
To, shigo da su mu gansu.
To Alhaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni, Alhaji.
A ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Lafiya lau. Lafiya lau, alhamdulillah. Lafiya lau. Yawwa. Ku ne aka ce kuna neman aiki ko?
Wallahi mu ne, Alhaji.
To, gaskiya ne. Na ji daɗi sosai da na ga matasa irin kun tashi kuna neman abin da zai taimake ku. To ni ma insha Allah zan taimaka muku. Kai ya sunanka?
Alhaji, sunana Aliyu Abdullahi.
Kai ya sunanka?
Sunana Basa.
Subhanallah, Basa kuma wannan wani irin suna ne haka?
Wallahi jama'a ne waje, Alhaji.
Me sunanka na gaskiya?
Sunana asali Isa na Lado.
To, ga ka da suna irin na annabawa kuma ka ringa bari ana kiranka da wani suna haka kamar na kafirai, ai ba kyau.
Ni ma na mai faɗa akan sunan Alhaji, amma to da yake ka san abu na zamani.
Gaskiya na gyara. Kar ka bari a ringa kiranka da suna mara kyau. Gaskiya.
Muna godiya.
Mustapha, A ji a nuna musu inda za su yi.
Alhaji. Shikenan, an gama, Alhaji.
Muna godiya, Alhaji. Allah ya saka. Muna godiya. Sai an jima. Mu baka lafiya.
Yawwa.
Malam, lafiya? Na ga kamar kana tunani ne. Wai kun tashi daga makarantar ne?
Mun tashi daga karatu. Wani gagarumin al'amari ne ya same mu. Abin da sai dai mu ji labarinsa ina nesa da mu. Yanzu nan ya zo ya same mu muna karatu.
Wai alfarma ike nema a wajena.
Alfarma? Wane ne shi?
Sardauna.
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 Tabbijan. Halan ya zo ka mashi addu'a ne.
Ba addu'a ya zo nema wajena ba. Zuwa iya har makaranta ta inda nake yin karatu ya tsuguna wai yana neman izinin in bashi Murjanatu aure.
Wace Murjanatu?
To, wace Murjanatu muke da ita in ba Murjanatu ta mu da kika sani ba? Wannan al'amari ya yi matuƙar bani mamaki. In ba dan a ce zargi babu kyau ba, to da sai in iya cewa ko akwai wata manufa a cikin zuwansa ƙofar gidana.
Kin samu abinci a yau. Ina miki magana kin mun shiru. Ban tura ki wani guri ki karɓo abinci ba.
Ya haƙuri mummy. Tun dama na je gidan Hajiya Maimuna ne karɓo abinci.
Hajiya Maimuna ƙanin uwarki ne.
A'a, ya na ji hayaniya ne a gidan, waye kifar da abinci?
Wai wannan yarinya ne fa, kamar wani ya tura ta makota ta ta nemo abinci.
Shine nan kika zubar? Gaskiya ba kyauta ba. Kina ganin yanzu nan na fita nima ban samu ba. Sai kuma ki zo ki wannan aika aikan, gaskiya ba kyauta ba.
Ai baka rasa yadda za ka yi ba.
Murjanatu, yaya kike jina a cikin zuciyarki?
Ka fi kowa sani ina son ka a cikin zuciyana fiye da tunaninka. Sai dai matsala guda ɗaya. Yaushe za ka aiko a yi maganar aurena da kai? Don na ƙosa in ganni tare da kai a matsayin mata da miji.
Gaskiya kika faɗi, Murjanatu. Ni kaina da maganar nake kwana da ita nake tashi. Amma ina son ki kwantar da hankalinki. In Allah ya so ya yarda, ƙarshen wannan watan za a turo neman aurenki.
Kar ka sa in fara raba goron albishi.
Salamu alaikum. A gajiya. Ya aiki, ya kwana biyu? Yauwa, ka san mutumin nan da muka yi maganar shi a majalisa ranar nan?
Ayyo, Mustapha.
Yauwa shi. Ina son mu je gun shi ne domin maganar neman aikin mu ne ya kai mu gun alhajin nan. Kuma ga wayannan ba su so ba.
A ni bari samu tafiya ba saboda na san tafiya gobe.
Ok, to ba matsala, yanzu za mu iya zuwa sai mu je gidan Mustapha ba?
Ki to ba damuwa.
To shikenan, to za mu tafi ai. Shikenan.
Salamu alaikum jama'a, barka da warhaka.
Ina ma abota son kallon shirin fina-finan Hausa.
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam Yola.
Na kwar kullum UCMI.
Sunana Alhassan Kwalle.
Sunana Najib Aminu.
Sunana Lawal Ahmad.
Sunana Abba M Sadiq.
Sunana Lawal Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata.
Sunana Usman, wanda aka fi sani da Esma.
Sunana Salisu S Fulani.
Sunana Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB.
Sunana Tima Yola.
Ni ne naku Garzali Miko a koda yaushe.
Ina ƙara sanar da ku cewa
za mu ci gaba da kawo muku shirin
Darasi.
Gitata Multimedia
TV.
Subscribe namu a Gitata Multimedia
TV.
Yana nan da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.
Gitata Multimedia TV Ku shiga ku yi subscribe.
da ke kan YouTube.
A kowane Asabar ƙarfe 8 na dare. Ku ci gaba da kallon fim ɗin
Darasi.
Darasi.
Ku kasance tare da wannan shirin domin akwai abubuwa na faɗakarwa da kuma ilmantarwa.